Me ya faru? Babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Budurci na sai yadda kai da ni. Na ce to amma kin san wannan fa addinin mu kuskure muka aikata. Me yake damun ki ne Maryam? To ki sani ni nadama nake yi. Kuma ki zo ki koma gidanku kar ki sake dawowa, insha Allahu zan dawo in aure ki. Dariya ta ƙyalƙyale ta ƙi dainawa, ciki na ya ɗori ruwa ko aljanun kanta ne za su tashi. Sai kuma ta daina ta fara kallo na ta ce, ka ga baby, kar ka damu, ni ma fa kamar kai na farko ne, a hankali za ka daina jin wannan damuwar. Aure kuma na ji daɗi za mu yi shi. Amma zancen in tafi gida bai taso ba sai na ji sauƙi. Dauriya kawai nake yi fa amma wallahi ba ni da lafiya. Kai kanka ka san baka bi ni a hankali ba. Ta faɗa tare da faɗowa kaina. Duk yacce na kai zuciyata nesa kuma duk da wahalar da ta sha a jiya bai sa ta kasa ƙara kunna ni ba. Haka muka sake komawa ruwa. A taƙaice tun ina ɗari-ɗari sai da na mayar da Maryam kamar matata. Mun shaƙu da ita ta yadda a yanzu har ba na son in dawo in samu ba ta gidana. Kwana kuwa yanzu zan iya cewa sai dai ta je gidansu ta gano su su ganta ta dawo. Ina matuƙar jin daɗin yacce take yi min kalaman soyayya, tare da sakar min jikinta ina hutawa. A ranar da muka cike kwana 5 tare da ita ko gida ba ta je ba. Mahaifinta yana ta kiranta tana katsewa, na ce ta ɗauka kuma ta ƙi. Ta ce ba ta son magana da shi, cewa zai yi ta je su yi sallama wai Ingilan za su yi wa Firistan rakiya. Ni kuma ba na son in je Mom ta fara yi min surutun na daina kwana a gida bula-bula. Zan yi masa test kafin su tashi. Na kasa haƙuri na ce mata ina so a yau ki bani taƙaitaccen tarihin ki Maryam Muhammad General. Kanta ta ɗora a cinyata cikin fara'a ta ce ok, yanzu kuwa za ka je, tunda ka buƙata. Ai ni faɗa taka aikatawa nawa. Sunana Maryam Muhammad General, 'ya ɗaya tilo a gurin Muhammad General Saldiye. Mahaifiyata Hajiya Binta ma'aikaciyar lafiya ce. Tana da asibitin ta private. Kakata mahaifiyar babana Mama Fure a gidanmu take da zama. Gidanmu babban gida ne sai ma'aikatan gidan. Mama Fure ta bani labarin yacce iyayena suka shiga damuwar rashin haihuwa. Sun yi yawon asibitoci har ƙasashen waje sun je sun je ba su dace ba. Shekaru suna tafiya burinsu na haihuwa bai cika ba, gashi dukiyarsu tana ta haɓaka. Inda suka fara tunanin gwada maganin gargajiya. Inda wani kurtun soja ya yi wa Abbana hanyar zuwa gun wani mai magani a ƙauyensu. Sun tafi tare da Mama Fure da Hajiya Binta. Sai dai layi yana zuwa kansu suka shiga suka yi arba da shirgegen boka Tigijim a shirye da kayan bokanci. A uziya Hajiya Binta ta yi kasancewarta mai riƙo da addini ta juya da baya da sauri suka bi ta. Inda shi kuma bokan ya sheƙe da dariya da sauri suka bi ta. Suka yi ta fama da ita ta shiga amma ta ce Allah ya kashe ta ba za ta je gurin boka ba. Duk tsaurin Daddy sai da ya dawo lallashi amma ta fuske ta fara yi musu kuka. A duniya idan akwai abin da Dad baya so shine ɓacin ran Mom. Haka ya haƙura ya ce wa Mama Fure ta rarrashe ta. Ya koma yana cewa bokan sun fasa. Sai dai yana shiga ya ga bokan yana ta tuntsura masa dariya. Bai bari Dad ya yi magana ba ya ce masa, je ka soja, buƙata ta karɓu. Bayan wata 9 da kwana 9 ka dawo domin kawo mana ladar aikinmu. Za ka kawo raƙuma guda takwas da ƙwaryar nono, da fararen goro guda 50 sai baƙin ɗan akuya mara wanda ba shi da kowanne kala a jikinsa. Kawai a yau ka tara da ita ka fara lissafi, mu za mu yi sauran aikin. Ya sake ƙyalƙyalewa da dariya. Ya bar Daddy jiki a sanyaye ya rasa ta cewa. Ganin wasu sun shigo ne ya fita ya koma mota. Direba ya ja su suka tafi. A mota ne Mom ta ce mai ya tsaya yi. Daddy ya ɓoye musu ya ce faɗa yake yi wai mun raina shi mun san ba za mu shigo ba uban me ya kawo mu. Ni dai na ba shi haƙuri na fito. Mom ta ce shi ya sani kada ma ya haƙura. Mushrikin banza taɓaɓɓe. Daddy dai shiru kamar ruwa ya cinye shi. Inda Mama Fure ta sha jinin jikinta, ta san wani abu ya faru. Ai kuwa da daddare ta same shi inda ya faɗa mata yacce aka yi. Amman ya ce ta ja bakinta ta rufe ba ya son rigimar Binta. Amman ya ce amman fa zai gwada sa'ar da bokan ya bashi ko za a dace. Mama Fure ta ce Allah ya taimaka ni ma ko zan ga jininka yana guje-guje a cikin gidan nan. Ita ma ba ta da yawan 'ya'ya, su biyar ta haifa, maza uku mata biyu, dukkaninsu suna da rufin asiri. Kuma suna zumunci, kowa yana da 'ya'ya amma Dad ne kawai Allah ya jarabce shi da rashin haihuwa. Bayan sati 3 Mom ta fara zazzafan laulayi, komai ta ci baya zama. Ga zazzaɓin safe sai rana ta ɗaga take samun afuwa. Da farko ta daure ta ƙi faɗa sai da wuya ta ishe ta suka je asibiti. Gwajin farko likita ya tabbatar musu da samuwar ciki na tsawon sati 4 a jikin Momi. Mom ta yi farin ciki inda ta dinga gode wa Allah da bata je gun boka ba.
Ga shi ya ba ta a lokacin da ta cire tsammanin samu. Dad da Mama Fure murna kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha don farin ciki. Cikin soyayya suke rainon cikin, inda bayan wata 9 cif Momi ta fara naƙuda. Ta galabaita sosai kuma ta kasa haihuwa, sai dai CS aka yi mata. Aka fito da kyakkyawar jaririya lafiya lau. Mom ta farka ta ɗauki jinjirarta a gaban Mom me ya yanke ya faɗi. Ganin kallon ƙurillar da jaririyar take mata. Idonta a buɗe tarwai. Mom murmushi ta yi mata, amma ga mamakinta sai da jaririyar ta yi mata murmushi. Tsorata Mom ta yi ta ajiye ta inda 'yar ta fashe da kuka kamar an mintsine ta. Dad da Mama Fure suka shigo ɗakin hutun, direct gurin 'yar suka nufa. Ya ɗauko ta ya fara yi wa Mom faɗan ta bar ta tana kuka. Inda Mom ta ce, "Wallahi yallaɓai razana ni ta yi, dariya fa ta yi min." Dad ya ce, "To sai me, ke ba murna za ki ba kin haifi 'ya ta zo da fara'arta?" Ya ɗauke ta ya fara mata wasa, ai kuwa yarinya har da ƙyalƙyala dariya. Ya miƙo wa Mama Fure 'yar, amma cikin tsoro tana 'yar dariyar wayancewa ta ce, "A'a, bar ta ɗan nan, a hankali na ɗauke ta." Dadi ya ci gaba da yi wa 'yarsa wasa suna ta ƙyalƙyala dariya. A ranar Dadi ya cika alƙawarinsa, ya kai wa boka duk abin da ya lissafa masa, har da ƙarin kuɗaɗe, dama suna haddace a kansa. An yi shagalin suna, an sa wa jaririya sunan mahaifiyar Momi Maryam, wacce ta rasu tun tana ƙarama. Momi murna baki har kunne ta samu innarta. 'Yan uwa na nesa da na kusa sun halarta, an ci an yi guzuri. Mai jego ta samu kyaututtuka da yawa. Dadi kansa ya ga masoyansa daga gurin aiki zuwa wanda mu'amala ta haɗa su. Tabbas ya ga ranar haihuwa. Cikin soyayya suke renon 'yarsu, tana girma kyawunta yana sake bayyana, haka matsalolinta suke ƙara bayyana. Haka idan ta fara kuka ba ta san rarrashi ba, duk sai ta ɗaga musu hankali. Ko gajiya ba ta yi da kukan idan ta fara. Yanzu har Momi ta saba, ta daina jin tsoro da yacce take ƙura mata ido tana ƙyalƙyala dariya, ko ba a yi mata wasa ba. Watanta 9 ta fara tafiya. Daga nan ɓarna salamu alaikum. Baka isa ka ajiye abu ba sai ta rikito da shi ta zubar, ta yi wanka da shi ta yi ta ƙyalƙyala dariya. In kuma aka dake ta ta fara kuka sai sun yi dana sanin dukanta. In a sama suka ɗora ta sai dai ki same ta ɗare-ɗare a sama a rasa ta yacce ta hau ta baro da shi. Yanzu sam ba su da sakewa gurin ajiye kayan amfani. Ko da yaushe cikin ɓoye-ɓoye suke. Shi kuma Dadi duk ɓarnar da za ta yi haka zai sa ta a gaba su yi ta dariya. A cewarsu arziki ne an samu ƙazantar ɗaki. Duk abin nan kuma ta fi yi wa Mama Fure ta'adi. Kun san tsofi da tada shirgi. To Mama Fure ba ta isa ba. Sai Maryam ta wargaje shirgin kamar mai neman uwarta a ciki. Mama Fure haushi ya ɗebe ta, ta riƙe mata kunne da ƙarfi ta ce, "Shegiyar yarinya, fitinar ki ta fi ki girma. Daga yin ƙafa kin hana mu sakat. A taɓa ki ki ishe mu da kuka har dare ki hana mu rantsawa." Ta dungure ta ta kore ta daga fat ɗinta ta kulle ƙofar. Sai dai abin mamaki ba ta ji kukanta ba. Ta yi ta kasa kunne amma shiru. A daren kuwa tsohuwa ba ta yi barci ba saboda yacce aka buɗe mata ido. Wato ainihin wata wadar aljana ta gani ta yi tsalle ta ɗare mata wuya. Ta riƙe mata kunne tsabar azaba kamar kunnen zai cire. Tana ta dungure mata kai tana ƙyalƙyala dariya tana wani gwarancin maganar yara, don ko ɗaya ba ta ji ba. A firgice ta farka, sai dai a iyaka tunaninta ai bata ma kwanta barci ba bare a ce mafarki ta yi. Tsoro ne ya mamaye ta, tuno yacce aka samu jikar tata. Ta san tabbas aljanun jikinta ne suka zo ramuwa. Salati ta yi ta kwararawa, haka ta wayi gari da ciwon kunne, ga kanta kamar ya tsage don sarawar da yake yi. Ta kasa tashi ta taimaki kanta ko ta kira a taimaka mata. Ɗakin ma ta kasa tashi ta buɗe bare masu aiki su shigo su kawo mata ɗauki. Tana kwance ta ji an bugi ƙofarta. Ta buɗe sai ga Maryam tsidik ta shigo daga ita sai wando. Da alama ba san ta tashi ta fito ba. Ta tsaya a kan Mama Fure tana ƙyalƙyala dariya. Tsohuwa ta boƙara ta tashi ta tsugunna a gaban Maryam tana neman afuwa. Maryam dariya ta yi ta taɓa kan Mama Fure ta shafi kunnenta. Tuni Mama Fure ta nemi ciwo ta rasa. To fa, tun daga nan ta fara tsoron lamarin yarinyar. Ko uwar za ta yi mata faɗa haka za ta ƙanƙame ta hana. Shi kuwa Dadi daɗin hakan yake ji, duk da shi ma ɓarnar ba wai ta bar shi ba ne. Bayan shekara 5, Maryam ta yi girma ta fara zuwa makaranta. Tana da ƙoƙarin haddace karatu, sai dai ko da aka sa ta Islamiyya sai dai ta yi ta kuka idan ana karatu an rasa gane dalili. Malamai su yi ta rarrashinta amma a banza. A dole sai an mayar da ita gidansu.
Ganin ta shekara 10 ne bata iya ko da Falaki da Nasi ba ne, hankalin Mom ya tashi ta fara sa ta a gaba tana koya mata. Duk kukanta kuwa haka ta jajirce sai da ta haddace ƙananan surori. Da yake Mom tana da riƙo da addini, sam Maryam bata yi ƙoƙarin gwada tunkarar ta da shu'umancinta ba, sai dai ta yi wa Dadi. Shi kuma sai dai ya yi ta murna yana ƙara zuga ta, tana sake birkice masa. Amma idan Mom ce sai dai ta yi ta fushi tana mata koke-koke. Mom kuwa ubanta take ci. Mom ce ta yi ƙorafin rashin karatun addini da Maryam ba ta yi. Shi ne Dad ya ɗauko mata malami yake biyan sa kuɗi mai tsoka yake zuwa koya mata a gida. Wani ɗaki daga wajen gate a nan suke karatun. Sai dai bai daɗe ba ya gane yarinyar tana da babbar matsala. Karatun ne kuma matsalar ta, daga ya janyo aya sai ta fashe da kuka. Tsorata ya yi don ba ilimin ruƙiyya ya iya ba. Ya daina yi mata karatun sai dai labaran hikayoyi da yake yaƙen Badar da Uhudu da Siratun Nabiyyu. Ai kuwa tana mai da kai. Bai faɗa wa iyayenta ba saboda ya san canza shi za a yi, shi kuma albashin da ubanta ke ba shi ya linka nasa. Ai kuwa ba zai yi wa kansa ba. Haka zai dage ya tsayar da musun ai tana karatu. Idan Mom ta kawo musu ziyarar bazata, sai ya Sayyadi ya ce yanzu muka rufe bakinmu daga Alƙur'ani. Ba ta yarda ba inda ta faɗa wa Dad ya rufe ta da faɗan ta fiye takura. Ai kuwa Mom ta dage sai fa an sake zama ba zai yiwu ba 'yarta ta zama jahilar Ƙur'ani ba. Ganin ta matsa ne washegari Dad ya kira ya Sayyadi da Maryam ya kora musu ƙorafin da Momi ke yi. Ai kuwa a gaban Momin ya Sayyadi ya ce, Subhanallahi Hajiya, wallahi muna karatu. Ya ke ɗalibata, maza ba ta Suratul Nasi. Maryam ta fara karatun dukkan surorin da Mom ta sa ta ta haddace ba ko ɓata, da yake tana da ƙarfin hadda. Dadi da ya Sayyadi sai kabbara suke yi. Mom ta ce wannan fa tun wanda na koya mata ne fa yallaɓai. Dad ya rufe Mom da faɗa. Haba Binta, ya kike so ne, kina ji yarinya tana jan surori ta ja Makiyya ta ja Madaniya, amma ba ta burge ki ba sai ki yi wani tun wanda kika koya mata ne. Ni ba na son yacce kike tsanar yarinyar nan sai ka ce 'yar kishiyarki, haba Binta. Ya Sayyadi ya ce to kuma Hajiya tun da kina iya ɗora mata ai ba denawa za ki yi ba. Sai ki ci gaba kina yi ina yi, gaba kaɗan sai ki ji ta sauke Alƙur'ani. Momi ta harare shi ta ce sai dai ta sauke yaƙin Badar da kake nanata mata da sunayen kakannin Manzon Allah. Dadi ya ce Allahu Akbar. Wato malam ashe kun yi nisa har kun zo gurin yaƙin Badar. Haushi ne ya sa Momi barin ɗakin ta bar Dadi da ya Sayyadi suna ta yabon Maryam. Ita kuma cikin farin ciki take karanto sira. Haka dai har ta kammala sakandare ta shiga jami'a. Dad ya siya mata mota sai dai bata ci Talata ba daga Laraba ta kashe ta ta ajiye. Ya sake siya mata wata ita ma bata daɗe ba ta buga wani aka yi ta rigima. Sai 'yan gwangwan ya siyarwa da motocin.